Akwai wasu alamomi da idan suka samu a cikin al'umma, to malamai suna ɗauka wannan al'umman alama ne na cewa wato ta gama mutuwa ma'anawiyan, saura mutuwa kawai na zahiri. Shine duk lokacin da kaga al'umma ta koma infi'aliyya. Menene infi'aliyya? Ba abin da ta iya sai raddu fi'il. Tana zaune, in abu ya faru kaga an tashi kaman za a tada duniya, kaman kumfa. In ka bashi ta kwana ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar, sai ta koma ta ci gaba da abinta yadda ta saba, ba abin da za a gyara, ba abin da za a gyara. Amma idan ba haka ba, a ce shi kenan matsalar mu nan wajen da wanda ake zargi 'yan fashi ne misali, ko wannan mantikar 'yan fashi ne, an zo an kawo hari, an tashi an je an bi su kamar da gaske za a yi, shikenan kwana ɗaya biyu an manta, an ƙyale, sun koma cikin ƙarfinsu, sun koma sun ƙara dawo da ƙarfinsu, shikenan kuma su ci gaba da ƙara kai hari akan al'umma, har ya zama al'umma an cire rai. Ina sauraron ɗaya daga cikin jagorori jiya ko shekaran jiya yana tattaunawa da kafafen yaɗa labarai. To idan har a matsayinsa, ka san idan aka ce jagora, wanda yake cikin jagorori kamar gwamna ko makamancinsa zai fito ya furta damuwansa, to ka san dan su ba su magana da yawa, su ba irin mu ba ne. Duk abin da suke so suna da yanda za su yi su isar da saƙonsu da sauri ƙwarai da gaske. Don haka suna da wato takaitawa matuƙa wajen su fito su faɗi. To idan har kaman shi zai fito yana faɗin irin abubuwan da ya faɗa, to yana nuna mana lalacewar lamarin ya kai tuƙewa. Ba abin da ya rage sai mu ƙara himma da addu'a mu a matsayin mu ni da kai. Mun sani hukumomi ba wai sun yi wajibinsu ba ne, ba sun yi wajibinsu ba ne ko kaɗan. Mun sani ko da jami'an tsaro ana cewa muna da ƙarancin jami'an tsaro, ƙarancin jami'an tsaro duk faɗa ne. Ƙaddara muna da ƙarancin jami'an tsaro, amma ina suke? Suna can suna kare ɗaiɗaiku. Suna can suna kare ɗaiɗaiku. In ka duba za ka samu shi kenan mutum 1 bisa ɗarin 'yan ƙasan nan, 1 bisa 100 na 'yan ƙasa, ƙila 25 bisa ɗarin jami'an tsaro ke kulawa da su. Mutum ɗaya yana da masu gadi 20, 30, 40 jami'an tsaro shi kaɗai. Ma'aikata ɗaya tana da masu gadi 100, 200, 300 ita kaɗai. Saboda me wajen yana da halin da zai biya ya sami tsaro, wanda yake kuma samun da tsaron nan wajibi ne na farko a cikin wajibin jagoranci a cikin al'umma. Wajibi na farko ta waffara wa wanda take kula da su tsaro. To saboda kaga idan ana maganan cewar rashin jami'an tsaro da sauransu, sai mutum ya ga cewa wannan maganar ma wani lokaci duka dai kawai ana faɗa ne. An dai san inda aka tura jami'an tsaron su kare wasu ɗaiɗaiku, ba su kare ƙasa ba, ba su kare al'umma ba. Kuma wannan ya riga ya zama wani tada da ba za a iya canza shi ba. Su ma jami'an tsaron sun an lalata su ta hanyar kowanne yana jira a posting ɗin shi ya je inda zai gadin wani ya riƙa samun wani abu. Kowa abin da yake gabansa kenan. Maganan kishin ƙasa, maganan kulawa da ƙasa, maganan kare ƙasa ya zama sai cikin ɗaiɗaiku. To gaskiya muna da tahaddi mai girma, wanda yake wannan a bayyanannen abu ne, ba abu ne da yake bukatan a yi sauƙin shi da hujjoji da kuma alhali abin da muka manta, idan da waɗannan jami'an tsaron mun waffara su su kare gaba ɗaya, da sai su ma ɗaiɗaikun da ake son a kare sai su aminta tare da kuma sauran 'yan ƙasa. To amma yanzu ɗaiɗaikun ba su aminta ba da ake ƙoƙarin a kare, sannan kuma sauran 'yan ƙasa lamari yana ƙara lalacewa. Allah Ubangiji ya gyara mana. Da haka gaskiya wajibinmu dai a matsayinmu na talakawa, wajibinmu mu ƙara tashi.